Na so a ce an bar yaron nan ya faɗo ya mutu har lahira, a tona rami a binne shi a wajen, kowa ya ci gaba da tafiya. Wallahi Allah. Amma fa Abdul BK ya fi yaron laifi. Ba mamaki yaron ya bi ya yi wa Abdul BK DM, ya bi da hanyoyin da zai yi magana da shi amma bai samu ba. Sai ya ga ya bi wannan hanyar, ita kaɗai ce hanyar da zai sa attention ɗin Abdul BK ya zo kan shi. Yanzu ga shi hanyar ta zo, attention ɗin ya zo kan shi. Amma abun kunya da abun baƙin ciki da yaron zai ɗiba in ya tabbatar da cewar Abdul BK fake life yake, ƙarya ne, ba wannan miliyoyin da yake rabawa ƙarya ne. Daga nan yaron zai san cewar shi mahaukaci ne. Shi yasa muke so ko da yaushe muna so mu ringa hankaltar da mutane da irin rayuwar social media. Sai wasu su ce ana baƙin ciki ne ko ana yin baƙin ciki ko ana waye. Duk wanda kuka ga yana irin wannan a social media, to akwai wani abu da yake target. Ƙarya ce kawai. Duk miliyoyin da kuka ji yana rabawa is a lie. Ƙarya ne. Shi ma in ka bashi karɓa zai yi. Yanzu in ɗau naira miliyan 1 na ba Abdul BK, ba mamaki ba zai manta da ni a rayuwarsa ba. Na mai kyautar miliyan 1. Mutane mu ringa irin wa'annan yaran, ba mamaki suna nan da yawa wanda suna kallon irin abin da ake a social media, ana ba da kuɗi ko ana waye, gaskiya ne. Da yawa suna nan. Ku dinga yin abu don Allah ko ku dinga yin abin da za ku san cewar ba zai cutar da mutane ba. Har ga Allah, inda yaron nan ya mutu, ya mutu ne da gudumawar Abdul BK. Allah ya sa mu dace.